Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. Ga labarai na Nijar kamar yadda na same su a daidai wannan lokaci. Kafin nan ya kasance kun danna ma wannan bidiyo j'aime, ku yi abonné akan tasha ta, sannan ku yaɗa wannan bidiyo saboda sauran mutane su masu amfana. Idan kun shirya, sai mu fara. Carte biometric na AES. Sanin ku ne cewa a kwanakin baya an nuno cewa carte biometric an fara yin shi ne a cikin Nijar. Inda aka nuno cewa mutum na farko da aka yi ma wannan carte shine shugaban kasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée. Bayan shi kuma sai kasance mukarraban shi su ma an yi musu nasu carte biometric. A nan sai wata tambaya take yawo a cikin kawunan mutane, wadda ita ce kamar haka. To shin yaushe ne wannan carte za a fara yin shi zuwa ga 'yan Nijar gabaki ɗayansu? Amsa a cikin wannan bidiyo. Saboda a daidai wannan lokaci ya kasance a cikin babban birnin Yamai akwai wajen komisariya 20 waɗanda aka ware, a cikinsu ne za a riƙa yi wa 'yan ƙasa wannan carte biometric na AES. Kama daga wannan lokaci kowane ɗan Nijar zai iya samun damar a yi mishi wannan carte biometric na AES domin shi ma ya samu shaidar cewa yana daga cikin al'ummar AES. Amma to ta kaka ne za a yi mutum ya samu wannan carte biometric? Idan kana so ka samu, na farko dai za ka shiga ne a cikin komisariya wadda ya kasance suna wannan carte biometric na AES. Idan ka shiga a can, ba kai kaɗai za ka shiga ba, za ka biya ne da takardunka. A cikin takardun ana buƙatar takardarka ta haihuwa, residence da kuma nationality. Baya ga nan akwai wasu kuɗin da ya kasance ana biya, wanda duk wanda ya ce ma ana biya sama ga haka, to ka san da cewa ba gaskiya ba ne. Kuɗin da ake biya domin a yi maka wannan carte biometric idan ka shiga komisariya inda ake yin shi, jika 4.5 ne kawai, 4500. Idan ka biya da document ɗinka gabaki ɗayansu waɗanda ake buƙata da kuma 4500, jika 4.5 kenan, to kai tsaye za a yi maka wannan carte biometric na AES ne nan take, sannan ko a baka abinka. Shin menene amfanin wannan carte na AES zuwa gare mu mu 'yan Nijar? Na farko, zai taimaka mana ne domin mu shiga cikin zamani, mu zamanantar da abubuwanmu. Don da ya kasance ya samu carte ɗin shi na AES, mutum ne wanda zai tsare identité ɗin shi. Bai yiwuwa kuma wani mutum ya yi shigar shi alhali shi kuma akwai shi nan zahiri. Amfani na biyu, zai sauƙaƙa mana ne domin yin zirga-zirga cikin kwanciyar hankali a cikin ƙasashen AES. Idan kai ɗan Nijar ne ka samu carte ɗinka na AES, kana iya shiga cikin Mali, ba ma sai ka gwada wani carte ɗinka na Nijar ba. Kana gwadin na AES kawai, sai shi kenan a barka a shafa maka lafiya. Kana shiga Burkina, shi ma haka ne. Kenan amfani na biyu shine za mu samu sauƙi ne wajen zirga-zirga a cikin territoire na AES gabaki ɗayan shi. Amfani na uku, zai taimaka mana ne domin samun wasu document da su ya kasance suna buƙatar wasu carte na musamman. To shi dai wannan carte na AES, duk wasu kalolin document da mutum yake son samu inda ana tambayar shi wata carte a can, yana nuna wannan carte na AES kawai, ya isa a bashi wannan document ɗin da ya kasance yana buƙata. A taƙaice, wannan carte na AES yana da mahimmancin gaske kowane ɗan Nijar ya mallake shi. A da tambayar da mutane suke yi ita ce, shin ta kaka ne saura su ma za a fara yi musu wannan carte ɗinsu na AES, duba da cewa an yi ma shugaban ƙasa da kuma mukarraban shi? Yanzu da ya kasance a cikin Yamai ne kawai ake waɗannan carte, sannan kuma a cikin komisariya 20, babbar tambaya a nan ita ce, shin za a haɓaka wannan aikin ne na ƙirƙirar carte biometric na AES a cikin faɗin Nijar gabaki ɗayanta, ya kasance a cikin kowace jiha a samar da wuraren da ake yin wannan carte biometric na AES, ko kuma a'a, a cikin Yamai ne dai kawai wannan service ɗin nasu zai tsaya? Idan aka ce a cikin Yamai ne kawai zai tsaya, to hakan zai ba mutane wahala, musamman waɗanda babu su cikin Yamai. Kenan wannan zai sa ne dole sai sun taso daga jihar su, sun yi tattaki, sun yi tafiya har can Yamai wurin da ake wannan carte na AES kafin su iya samu su ma a yi musu. Kasancewar yanzu abin zai ba mutane wahala, shine al'umma suke neman a cikin kowace jiha A samu wurin da ya kasance ana iya yin waɗannan carte biometric na AES. Wannan shine zai taimaka domin 'yan Nijar su yi saurin samun wannan carte ɗin nasu na AES. Shin kuna ganin wannan carte na AES ci gaba ne a gare mu ko kuma koma baya? Jihar Tawa na cikin alheri dumu-dumu, saboda ga wani sabon biro nan na Douane wanda ya kasance an samar da shi ne a cikin jihar Tawa. Wannan biro na Douane an buɗe shi ne tare da halartar ministan kasuwanci da sauran mutane can masu mahimmanci da ma gwamna na jihar Tawa. Biro na Douane, menene amfanin shi zuwa ga al'umma, sannan kuma menene amfanin shi zuwa ga ƙasa gabaki ɗayanta? Idan aka ce Douane, amfaninsu na farko shine domin su iya saka ido da kuma bincike akan kayan da ke shiga sannan suna fita. Misali, shi wannan biro da ya kasance yanzu sabo ne an buɗa shi a cikin jihar Tawa, duk wasu kaya da ya kasance za su biya ne gaban shi su wuce, ko dai za su shiga ne Tawa, ko kuma za a kai su ne can wata jiha can ta daban, ko kuma kayan da za a fitar da su ne daga Tawa, to duk waɗannan kayan zai kasance ne an yi bincike a kansu. Wani irin bincike ne za a yi a kansu? Za a yi bincike ne a gano cewa shin kaya ne waɗanda suka kamata ko kuma kaya ne waɗanda aka haramta a shigo da su. Misali, wasu ƙwayoyi can da kuma wasu makamai ko kayan da ya kasance an haramta a shigo da su a cikin ƙasar mu Nijar. Amfani na farko shine domin su iya dakatar da duk wasu kayayyakin da ya kasance za su iya cuta ma al'ummar ƙasar Nijar, inda ya kasance sun yi aikinsu da kyau. Amfani na biyu zuwa ga ƙasa shine suna taimakawa domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Bisa ga wannan sai mu ce wannan biron da aka samar, idan ya kasance sun yi aikinsu da kyau yadda ya kamata, to ci gaba ne kawai za a samu, saboda za su daƙile wasu miyagun kayayyakin da ya kasance za a yi ƙoƙari ne a shigo da su a kai su wasu wurare a cikin ƙasar mu Nijar, sannan kuma za su taimaka ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ta ɓangaren ka, a cikin irin yadda ka rayu da Douane na ƙasar Nijar, shin ka taɓa samun wata matsala da su ne inda suka yi maka abin da bai kamata ba, ko kuma a'a kana ganin cewa da aikin su yana tafiya ne daidai yadda ya kamata? Mission na sensibilisation domin wayar da kan al'umma. General de Brigade Ibro Ahmadu da shi da sauran tawagan shi sun kai wata ziyara ta musamman inda suke wayar da kawunan jama'a a cikin jihar Tawa a waɗannan departemen guda uku: Illela, Bagaruwa da kuma Birnin Konni. Musamman a cikin garuruwa da ake samu a ƙarƙashin waɗannan departemen, ya kasance na farko sun kai ziyara ne domin su miƙa gaisuwar ta'aziyyarsu bisa ga abubuwan da suke wakana da kuma jan hankali na cewa mutane su ƙara tashi, saboda yanzu ne ma ake buƙatar kowa da kowa a cikin wannan shirin na mobilisation générale. Duba da cewa wannan tawagar ta taso ne daga can Yamai suka shigo a cikin waɗannan garuruwan inda ya kasance wasu abubuwan suna faruwa na rashin tsaro, domin su zo su iya miƙa gaisuwar ta'aziyyarsu da kuma jan hankalin jama'a akan cewa su ƙara tashi da gaske saboda a bunƙasa tsaro. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewa wannan gwamnati tana nan ne da gaske domin a iya magance matsalar tsaro. Tabbas al'umma sun ji daɗi sosai ganin cewa gwamnati tana zuwa wuraren da ya kasance ana samun matsala domin su iya miƙa gaisuwarsu da kuma su iya yin wani saƙo na sensibilisation ta yadda al'umma gabaki ɗaya za su tashi su ƙara ba da gudunmuwa domin a tabbatar da tsaro a cikin kowane yanki na ƙasar mu Nijar. A cikin wannan shirin da ake yi na mobilisation générale, shin ko kun san irin shirin da Yamai take yi a yanzu? Domin a daidai wannan lokaci Yamai ta wuce duk yadda muke tunani, domin sun ƙara bunƙasa wannan shirin na mobilisation générale ne domin tabbatar da tsaro da ma zaman lafiya a cikin ƙasar mu Nijar. A daidai wannan lokaci ya kasance sun samu wata tawaga ta musamman inda ya kasance suna shiga ne gida-gida domin su yi sensibilizin mutane, su ƙara jan hankalinsu, su ƙara fahimtar da su akan menene ake nufi da mobilisation générale, sannan kuma ta kaka ne kowa zai iya ba da tashi gudunmuwa domin tabbatar da tsaro da ma zaman lafiya A yankuna daban-daban a cikin ƙasar mu Nijar. Ba iya nan kawai ba, ya kasance suna riƙe da wata takarda inda a kanta akwai résumé na wannan shirin na Mobilisation Générale, inda babban abin da ake ƙoƙari a nuna wa jama'a shine duk lokacin da ka ga wani baƙo ko wani sabon abu wanda baka taɓa gani ba, sannan zuciyarka bata kwanta da shi ba, to kada ka yi shiru da bakinka, ka gaggauta sanar da jami'an tsaro domin su kuma su iya ɗaukan mataki cikin gaggawa wanda ya fi dacewa. A cikin watan takardar ya kasance kuma akwai nimero na jami'an tsaro ko ma waɗanne iri ne da ake samu yanzu a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan abin alfahari ne, abin ayaba ne, duba da irin yadda wannan shirin na Mobilisation Générale yake ƙara tasiri ne a cikin jama'a. Watan tawaga da ya kasance suna yawo wuri-wuri domin su iya ba da gudunmuwa akan ta yadda za su fahimtar da mutane wannan shirin na Mobilisation Générale, ba su tsaya iya kawai su shiga cikin mutane gida-gida su ba su wannan bayani akan Mobilisation Générale ba. Ya kasance sun samu 'yan kabu-kabu wanda suna taka muhimmiyar rawa domin tabbatar da zaman lafiya. Idan sun kula ta ɓangaren su, sun shiga ne a cikinsu domin su ma su yi sensibiliser ɗinsu, su ba su waɗannan takardu da ya kasance saman su akwai nimero na jami'an tsaro, su fahimtar da su cewa ga irin gudunmuwar da su ma za su iya basuwa domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Bisa ga wannan sai mu ce muna jinjina ma watan tawaga wadda ya kasance suna wannan aikin a cikin Yamai da ma duk waɗanda ke ƙoƙari a cikin ƙasar mu Nijar, da cewa su ƙara ninkawa domin a tabbatar da tsaron da ake so a samar da shi a cikin ƙasar mu Nijar gabaki ɗayanta.